Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran sai a gyara. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure. A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Haba. Haba. Me damuwarki? Me zai sa ki damu kanki, damu rayuwarki, ki ta kuka? Abin da mai sauƙi. Wannan ai ba wani abin damuwa ba ne. Dan an ce tsohon mijinki ya dawo, shikenan sai ki tada hankali? Wannan ai ba abin tada hankali ba ne. In gidan Sule ne mafi alkhairi, mu mun fi son ma ki zaman ki a nan, saboda na ga ke da Sule kuna zaman lafiya. Ni ma ina jin daɗin yanayin da nake samun ku cikin kwanciyar hankali, ba wani hayaniya, ba komai. Kina son mijinki Sule, Sule na son ki. Kuma ki zauna ki ta kuka? Wannan abin ya riga ya faru. Shi ma sai ya fata Allah ya bashi wata, ke kuma ki zaman ki a nan. Ko ya kika ce? Wannan ba wani abin damuwa ba ne. Idan kuma kai, idan Sule ne mafi alkhairi a tattare da ke, to Allah ya tabbatar, Allah ya mana zaɓi. Idan kuma tsohon mijinki ne mafi alkhairi, to haka Allah ya shirya, ba yadda za a yi, sai dai haƙuri. Wannan ba wani abin kuka ba ne, ko? Kin fi so ki koma gidan mijinki ne? Ko kina so ki zauna gidan Sule ne? To, wannan dai ba wani abun damuwa ba ne, kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki, ki share hawayenki. Kin ji ko? Mu bar wa Allah zaɓi. Allah ya mana kyakkyawan zaɓi. Idan Sule ne, Allah ya sa haka shi yafi alkhairi. Idan tsohon mijinki ne, Allah ya sa haka shi yafi alkhairi. Kin ji ko? Ki share hawayenki, ki tashi ki je ki wanke fuskarki, ki shiga harkokinki na yau da kullum. Kin ji ko? Wannan ba wani abu ba ne. Ni ban ga wani abun kuka da tada hankali ba a nan, kin ji ko? Kina ji na ta? Ba komai. Ta faru ta ƙare. Wa anwa mai dami ɗaya sata. Sule,
Na'am.
Yarinyar nan ga dukkan alamu gidan mijinta take so ta koma da ta bari. Saboda na yi magana, na yi magana, bata ban ansa ba, bata ce min eh ko a'a ba, ba abin da ta ce ban da kuka, ba abin da take yi. Kaga ko ta nuna alama cewa gidan mijinta take so ta koma.
Inna lillahi wa
Wa inna ilaihi raji'un.
Ya Fati za ta yi min haka? Saboda Allah, auren mu kwana 2 yau. Wannan wace irin masifa ce take son ta riske na wannan lokacin?
Ba komai, kaddara ce, kaddara ka ce haka Sule. Haka kaddara ka ta zo. Saboda haka kai haƙuri, ba laifinta ba ne, wannan laifin ikon Allah ne. Wannan ikon Allah ne, ba laifinta ba ne, ba laifinka ba ne. Haka Allah ya shirya, mijinta sai ya tafi, ya daɗe bai dawo ba, sai an mata gaiba, an ɗaura muku aure, ta zo ta tare a gidanka. Kuma iya ƙila bakin zaman kenan. Saboda haka kuma ba za mu ce bakin zaman kenan ba ko ba bakin zaman ba kenan. Idan Allah ya kaddara iya zaman ku kenan, to haka Allah ya shirya, sai ka bar wa ikon Allah. Saboda ba za ta iya bani ansa ba, tana jin kunya ta. Kai ma kuma ba za ta iya gaya maka ba. Saboda yarinya ce mai kunya, mai kawaici da kamala. Ni ma kaina ina ƙauna yarinyar nan. Wallahi tallahi ba wai so nake rabuwa ku ba. Sai dai in ya kama ba yadda za a yi, ta zaɓi mijinta. To wai ma Sule, dama idan an yi gaiba ma an ce an saki mace, to kuma in mijinta ya dawo bayan ɗaura mata aure da wani, wani kuma sai kuma a sake kashe auren ta sake koma. Ku tambayi malamai, haka ake yi?
Ina ana yi. A dama abin da shari'a ya ce shine idan miji ya tafi yadda aka karɓa mata gaiba sai ya dawo. To abin da shari'a ta ce shine ta zaɓa a cikin maza biyun. Idan mijinta na farko take so sai ta koma ɗakinsa. Idan kuma wadda ta aura ne suke tare, to shi ma wannan addini ya yadda sai ta zauna tare da shi.
To, ka sani da na ji ana cewa gaiba gaiba, ka san babanta ma ne nake cewa na ji ana cewa gaiba in an yi shekara 4 aiwa yarinya gaiba a sake ta. To shi isa to kuma ni ban san cewa ashe in an yi haka kuma yarinya an ɗaura mata aure da wani bayan miji ya dawo kuma a ce an sake sakinta ta sake koma hannun wancan mijin ba. To shikenan, haka addini ya zo da shi, ba mu da abin da za mu ce sai mu baro ikon Allah, sai mu bar mata, mu bar ta da zaɓinta. Idan mijinta ta zaɓa haka Allah ya so, in kuma kai ɗin ne dai haka Allah ya so, haka kuma muka fi so ɗin a ce kai ne. Ni abin da nake so da kai dan Allah Sule ka saki ranka. Ni ba ni son ka shiga damuwa, na san akwai damuwa dole, amma kai haƙuri ka tawakkali, haka Allah ya shirya, ba mu da yadda za mu yi. Ka ji ko? Kar ka sa ranka a damuwa don girman Allah, saboda damuwa ka shine tawa. Ka gani in hankalinka bai kwanta ba, na ba zai kwanta ba.
To yanzu zaɓi yana wajenta, ita ce za ta zaɓi wadda take son ta rayu da shi.
A'a, ya nuna cewa gidan mijinta take so ta koma ƙarara. Saboda tana jin kunya ba za ta iya ce min a'a ba, kai ma ba za ta iya gaya maka ba saboda yarinya ce mai kunya. Kuma wallahi tallahi Sule ni ma na so ta zauna da kai saboda ga dukkan alama yarinyar nan za a ji daɗin zama da ita. Ga hankali, ga biyayya, ga natsuwa a tattare da ita. Ka gani? To amma babu yadda za mu yi da kaddara, idan gidan mijinta take so ta koma to haka Allah ya kaddara, Allah ya baka mafi alkhairi wacce za ku zauna da ita. Ka gani? Kai da kake da mata ma da jikin Sule. Kai haƙuri, ka ji ko? Ni abin da bana so idan har gidan mijinta ta zaɓa za ta koma, to dan Allah ka kwantar da hankalinka, ka cire damuwa, kar ka sa wannan zama wani abin damuwa tattare da kai, ka hana kanka sukuni. Haka Allah ya kaddara maka. Ka ji ko? Haka Allah ya zaɓa. Ba mu da wani wayo. Ka kwantar da hankalinka, a yi komai cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Ba gaba tsakaninmu, ba fushi, ba komai, tunda sun ƙaunace mu muwa. Ko ba haka ba ne? Ba abin da za mu ce da mahaifin wannan yarinya sai dai mu ce mun gode. Ko ba haka ba ne? Mutumin arziki, mutumin kirki.
Ba damuwa.
Yawwa. Da Allah kar ka sa ranka a damuwa dan Allah, saboda damuwarka ita ce tawa.
Insha Allah ba zan yi ba. Ba zan yi ba.
Ka kwantar da hankalinka, ka bi ta a hankali, ko ka ɗauke ta ka kai ta gidansu. Ƙila ita za ta gaya wa iyayen.
Za a yi haka.
Yawwa, ka ɗauke ta ka kai ta gida.
Za a yi in Allah ya To shikenan.
Bari in je in yi sallah. Sai yanzu in wannan ɗin kama hanya ko.
To shikenan.
Yawwa.
A gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Sule, abin da nake so da kai, kana ji?
Na'am.
Yarinyar nan dai kaga ta nuna alamun gidan mijinta za ta koma. To, amma a matsayinka na ɗa namiji, ba wai shikenan zama za ka yi, shikenan ka biye mata Za ta koma ɗakin mijinta ba, a'a. Kai ma namiji ne, kana da dabara irin naku na maza. Ko ba haka bane? Musamman ku da kuke yan boko yanzu, yan zamani, eh, akwai hikimomi da ya kamata ka yi mata. Kuma in ka ɗauke ta zaka kai ta gidan, ka cusa mata wani saƙo da zai tafi cikin zuciyarta. Ko ba haka bane? Ka cusa mata saƙo da zai tafi cikin zuciyarta, ka tabbatar cewa saƙon nan ya zauna mata a zuciya, ka sa mata wani soyayyarka a cikin zuciyarta, ka gaya mata kalmar da za ta kasa haƙura da kai kanka kai. Shi ma wancan kasan dabarar da ya mata, ka san me ya gaya mata shi mijin nata? Haka kawai a aure kwana ɗaya biyu sai a ce mijinta ya dawo, kuma sai kai saki na dafe. Bayan yarinya ce da ta fito gidan mutunci da kamala, irinsu ake so a je gidansu aure su. Dan gani yarinyar kirki ce Sule, mahaifinta kuma mutumin kirki, mahaifiyarta mutumin kirki. Ni ban ga wani illa a tattare da su ba. Dan Allah sarrafa kai mana wannan ƙoƙarin, ba na son yarinyar nan ta tsubuce mana, dan Allah.
Wallahi ina son haka ne ma. Kuma na lallashe ta tun kafin ki zo, amma zan ƙara yi. Kawai tun da aka ce wannan mijin nata ya zo, gaba ɗaya ni kasa gane hankalinta.
Subhanallah, subhanallah.
Ko wani asirin ya je mata ma wa ya sani.
A wallahi shakuwa ce da zaman da suka yi, kasan an ce sabo turken wawa. Ka gane, kai kuma yanzu bata riga ta shaku da kai kamar shi ba. Kokari za ka yi ka cusa mata wannan sabon, ka gane ai. Ko ba haka bane? Mu dai Allah ka ba mu sa'a, Allah kana gani ba muna yi don wani manufa bane. Allah kana gani kyakkyawar alaƙa ce ta aure. Idan babu rabo a tsakaninsu na zama, to Allah ka yanke shi ka bar mana.
Ina akwai ma.
Idan kuma muke da rabo a kanta, Ubangiji Allah ka tabbatar mana da zamanta a gidanka.
Wallahi, wallahi.
Yawwa.
Wallahi inna dai ni tun da nake ban taɓa ganin yarinya mai biyayya wannan yarinya ba.
Allahu akbar.
Kin ga ita tashi na sallan asuba. Kafin in tashi ta gama dafa abinci.
Ka ji ko?
Ka ko lela ba ta kai wannan yarinyar hankali.
Subhanallah, ka ji ikon Allah.
Ga ibada, karatun Qur'ani safe, rana, dare.
To ji fa. Ai irin ta muke nema.
Da lokacin sallah ya zaki ga fitta tashi ta je ta yi sallah.
Ka ji ko?
Haka kurun kuma wannan wai kai da kabata, maimakon ka zauna inda kabata ka wani dawo mutane.
A'a, Sule, a'a, gara dai da ya dawo ko kar mu shiga wani shirman. Gara dai da ya dawo din, idan sai Allah ya bashi wata kamar sa, Allah ya masanya masa kuma.
Allah ya masanya masa.
Eh, kai kuma Allah ya bar maka matarka. Dan ina sha'awar ku da zama da wannan yarinya, wallahi tallahi. In dai ba gaban ma ba masu, amma a yanzu kai dace na mata ka auri gidan wanda suke da mafaɗi, suka san kuma ya kamata, suka san daidai. Allah ka bar ma Sule wannan yarinya. Allah ya karkato da hankalinta ta zaɓe ka tace tana so ta zauna da mijinta.
Ba dan ka sace mutum laifi bane da sai na sace mijin nan. Allah sai na sace shi.
Da Allah ka faɗa haka, da Allah bari bari bari, soyayya ce ta kwashe ka, ƙauna ce.
Kawai ka bata kuma kawai sai ka zo ka damu mutane. Ana zaune lafiya kawai ka zo ne ka
Addu'a dai za mu ci gaba da yi Sule, addu'a, addu'a, addu'a makaman mummuni, addu'a za mu ci gaba da yi. Allah ya tabbatar da alkhairi, ka ji ko? Mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, ba komai. Allah ya rufe asiri.
Ya rabbi.
Yawwa.
A gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Fatima, bai fa kamata ki riga barin sa kanki a cikin damuwa haka ba. Tun jiya da Abba ya zo gidan nan ya faɗa mana Jabir ya dawo. Bayan kin gama kuka sai ki shiru. Ki daina barin abin yana cinki a zuciya. Ya kamata ki sani duk abin da ya faru da bawa kaddara ce daga Ubangiji. Muƙaddari ne a kansa, dole sai ya karɓa. Karɓar jarabawa ko cinye jarabawa ita ke nuna kai cikakken mumini. Ni dai kawai akwai abu ɗaya da nake son in roƙe ki. Dan Allah, dan Annabi, Fatima, kar ki ce za ki zaɓi Jabir a kaina. Wallahi ina son ki. Ina ƙaunar ki fiye da yadda ba kya tunani. Dan zama kwana 3 ko 2 da muka yi da ke ɗin nan, na fahimci ke ce matar da ta dace na zauna na ƙarashe rayuwa na da ita. Kada ki mun hukunci da zaɓar Jabir a kaina saboda tsohon mijinki ne.
Ki sani mun fara gina rayuwa, kuma rayuwar nan tamu ina gane mata wato rayuwa mai tsayi a zamantakewa ta da ke. Dan Allah dan Annabi Fatima, kar ki zaɓi Jabir sama da ni. Wallahi ina son ki, zan iya shiga wani hali idan kika yi min haka.
Ni dole na shiga cikin damuwa, ni alƙawari ne shine yake kaina. Amma dole nake cewa ka yi haƙuri. Ba yanda zan yi ne, dole sai na yi tunani na ga menene mafita a gare ni.
To, ni dai abin da nake roƙon ki da shi shine Fatima, na yadda akwai alƙawari tsakaninki da Jabir. Amma ya kamata ke ma ki sani Jabir kun jima da rabuwa da shi har Allah ya kadarta ni zan aure ki a Nabi. Ba ki tunanin akwai hikima na Ubangiji da isa haka ya faru saboda ni ne na fi cancanta da ke. Yasa ya ɗauke Jabir har aka kai ga lokacin da an ji an karɓa miki gaiba kuma na zo na aure ki. Ya kamata ki sani akwai wani hikima a hakan na Ubangiji, amma ya za kuma ki dawo ki canza ƙaddarar da Ubangiji ya riga ya ƙaddarta miki daga ƙarshe ki zaɓi na farko. Haba Fatima. Ba damuwa. In ce dama ta ce in ɗauke ki in mai da ke gida saboda in ba ki daman ki tunani kuma ki shawara da zuciyarki. Ina roƙon ki dan Allah dan Annabi, kada a tunanin da zaki yiwo ki tunanin zaki rabu da ni ko kin zaɓi Jabir sama da ni. Ki ji tausayi na. Dan Allah dan Annabi Fatima, ki duba halin da zan iya shiga idan kika yi min haka. Allah ya sani ina son ki. So kuma ba na wasa ba. Ina son na rayu da ke daga yanzu har tsufana, saboda na ga ke ce mace da kika fi cancanta da ni, kika fi dacewa da ni.
Mu yi haƙuri kawai mu ci gaba da addu'a, ƙaddarar mu ce ta zuwa haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Alaikum salam. Fatima.
Na'am, ina wuni?
Lafiya ƙalau. Ya gidan?
Lafiya ƙalau. Ah, bari in ɗauko maka.
A'a, dawo, ai ba waje ba ita na zo gani ba yau. Ke na zo gani. Fatima, akwai wani abu da yake ta damuna yau kwana biyu kenan. Na rasa samun sukuni ko kaɗan. Sai na ce kawai abin da yafi dacewa shine na zo na same ki mana muyi maganan nan kai tsaye da ke. Tunda wannan abin ya shafe ni ya kuma shafe ki. Wadda na san kin san abin da yake damuna. Tunda Abba ya ce sai da kuka fara magana kafin ya kira ni jiya ya sanar da ni magana. To abin da isa na zo gaskiya Fatima, wato magana ne guda biyu. A duk lokacin da aka ce magana aure, ya kamata a ce an bai wa mutum damar ya zaɓi abin da yake son ya rayu da shi. Ganin Laila ta rasu, Allah ya yi mata rasuwa, Abba yana son zumuncin da yake tsakanin zuri'a biyun nan kada ya yanke, ya sa shi yake da buƙatan na dawo na ƙara aurenki a matsayin ki ta matata. To amma ni abin da na duba a bisa shari'a ko hankali, Ya kamata a ce ke ma an baki dama dan kina mace. Bai kamata a ce an miki dole kin maye gurbin ɗakin 'yar uwarki saboda kawai ana da buƙatar kar zumunci na zuri'a biyu ya lalace ba. Mafi akasarin lokuta garin gyaran zuri'an ake samun matsala kuma zumuncin ya samu matsala, wadda ba haka nake da buƙata ba. Shi sa tunda abin yake damuna na yanke shawaran bari in zo in same ki mu yi magana da ke na fahimta. Fatima, idan har wannan abin kina ganin dole aka yi miki, ina mai baki shawarar dan Allah ki sanar da ni komai. Na yi miki alƙawari. Ni zan samu Abba tunda ya ce dama in je in shawara. Zan je in same su in ce ni ne ba ni da buƙatar auren. Kin ga shikenan na nema miki ƴancinki. Kada a yi miki dole.
Gaskiya kan haka ne maganarka, amma ni ina ganin duk wanda Abba ya ɗauko ya bani, ya ce yau in aura ya ga ya dace da ni ne. Ko da a ce Jibril yana da rai, Abba ya ce dole yau na fito daga gidan shi ga wanda yake so na aura saboda ya gano abin da ni ban gano ba. To ni duk abin da Abba ya zaɓan min a rayuwata zan bi ko menene shi, ballantana kai. Ni dai kullum sai dai in ce Allah Ubangiji ya sa hakan shine alkhairi.
Amin. Wato Fatima, ke ma kin ce wani abu kuma haka ake son a gama ƴa mace ta kasance mai siya wa iyayenta mutunci a duk inda take. Lalle kuskure ne babba na bar Fatima ta kuɓuce min daga hannuna kamar yadda inna ta faɗi. Lalle ya kamata ne amfani da dukkan wani hikimata ko basirata na tabbatar da bata kuɓuce ta bar ni ba. Fatima mace ce ta gari wacce kowane namiji burinsa ya ga ya aure ta. Maganar gaskiya, wannan lokaci ba zan bari wannan dama ya kuɓuce daga hannuna ba. Fatima da ni ta dace, kuma ni ya kamata na mallake ta a matsayin matata. Wannan wajibi ne sai na yi nazari in ga yaya ya kamata a ce na dawo da ita gare ni.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.